Yadda wasu yara maza da mata a cikin garin Kaduna kenan suka fito kan tituna domin murna da nuna farin cikinsu bisa dawowar wutar lantarki a wasu jihohin arewacin Najeriya bayan kwashe tsawon lokaci. An samu wutar lantarkin ne a wasu unguwannin cikin garin Kaduna, inda wasu masu ƙananan sana'o'i suka fara aiki gadan-gadan ba tare da jira ba. Daga cikinsu akwai masu aski da teloli da masu walda da masu sai da kayan sanyi irin su lemun kwalba da masu cajin wayoyin hannu da kuma masu kwamfuta da dai sauransu. Ko ya suka kalla wannan ci gaba da aka samu?
Eh, gaskiya na ji daɗi da na ga wutan nan sosai, ba ɗan ƙanƙani ba. Don tun 4 ma na taho saboda jin daɗin ganinta. An tara ayyukan ne da yawa gaskiya, kuma mai aikin mai bai yi.
Gaskiya na tashi wurin ƙarfe 3 dai haka, na yi sallah, sai na tarar da wuta, na ce alhamdulillah. Aiko ina yin sallan asubahi na taho wurin aiki, saboda gaskiya na ji daɗin wuta, har yanzu akwai wuta a Unguwan Sarki.
Isiya mai aski Mahuta da Yusuf mai sai da kayan waya suna cikin waɗanda suka fara shaida dawowar wutar lantarkin a garin Kaduna, kuma sun ce sun rasa kuɗaɗe ba kaɗan ba a sakamakon rashin wutan.
To, an shiga damuwa, an shiga wahala na rashin ruwa da rashin niƙa da kamar mu yadda ka shigo shago na ka gani a kwanakin nan da ka lissafa, ina ganin tun wannan kwanaki ina ganin wannan shago ba a buɗe shi ba. Kaga kuwa daga cikin wannan kunci kai shaida ne.
Wallahi ba ƙaramin farin ciki ne ba, domin magana ta gaskiya rashin wutan nan sai da aljihuna ya babbake. Wannan shine magana ta gaskiya. Ɗan rashin wutan nan ya talauta mutane da dama, abubuwa sun ƙara kuɗi. Ai alhamdulillah, mun ji daɗin dawo da wutan nan wallahi.
Babu shakkar rashin wutar lantarkin ya yi matuƙar haifar da matsaloli da koma bayan tattalin arziki, musamman a yankin arewacin Najeriya. Nafiyo Abdulhamid ɗan Daura da Ahmad Muhammad suna daga cikin waɗanda wannan rashin wutan ya shafa, kuma sun ce yanzu haka suna cike da farin ciki.
Kwana 10 kenan ina lissafi, amma yau cikin ikon Allah ana yin magariba, lokaci kaɗan aka ɗauka kawai sai ga wutar lantarki, kuma mu kaɗai ne muka same shi a garin Kaduna. Eh to, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce mun gode ma Allah, saboda Allah ne ya sa su suka ce lallai mu ne na farko da za mu samu wannan wuta.
An kira mu a waya an ce da daddare an kawo ta. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba, because saboda akwai ayyukan da suka rage a hannuna wanda ina buƙatar kuɗi. Rashin wutan na ya sa na aje su. To kaga yanzu dole in ƙoƙarta in san yadda za a yi in gama su domin in samu abin da zan rufa ma kaina asiri.
Shi kuwa Abdullahi mazaunin Kaduna ya ce ya kwashe kwanaki yana buƙatar yin aski, amma abin ya gagara sakamakon rashin wutar lantarkin.
Yanzu ya ma fi sati ɗaya ko sati 2 yanzu ina ta fama da ciwon kai, saboda ne sati sati nake aski. Amma kaga kwana 2 da ba samu wutan nan ba, abinci ma ya gagara. Matan mu ma gashi nan dai sai dai a ta hayaniya, ba kuɗin niƙa, waye waye, sai su bar mawuta su je can ɗan mani ko kuma su je can anyan Birnin Gwarin da ake kidnapping, a ce ta nan ne ake samun niƙa. Kagan akwai damuwa, amma mun gode ma Allah, yau gashi Allah ya taimake mu wuta ya dawo. Yanzu ma tuwo zan je ci tun da an samu damuwa, an yi niƙa, an haɗa miya.
A yanzu haka dai duk da cewa an gyara wutar lantarkin, amma wasu yankunan suna nan cikin duhu ba tare da sun shaida dawowar wutar lantarkin ba, yayin da wasu kuma ke bacci har da munshari. Fatan mu a nan shine Allah ya sa an kawo ƙarshen matsalar wutar lantarkin kenan a yankin arewa da ma Najeriyan baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Haruna, labaran YCMC Media, Kaduna.